بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم. وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه. ذلك بأنهم قوم لا يعلمون. كيف يكون للمشركين عهد عند الله كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم إن الله يحب المتقين. كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون. اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيل الله فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا يعملون.
بسم الله.
لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين ونفصل الآيات لقوم يعلمون. وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Muna masu farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna muna wannan lokaci mai tarin albarka, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 1 ga watan Ramadan, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 18 ga watan biyu miladiya shekara 2026 in ya inganta. Wanda alhamdulillah bisa ƙaddarawa na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake ƙaddara komi a lokacin da ya so da kuma yadda ya so da kuma ga wanda ya so, ya sake dawo da mu a wannan shekara ta hijira annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda babu shakka ba ƙaramin arziki ba ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara baka wata dama ka sake ganin wannan wata mai tarin albarka. Muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da wannan babban ni'ima da ya muna ta nuna muna wannan wata na Ramadan, wata mai tarin albarka. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala duk alkhairan da Allah subhanahu wa ta'ala yake sabkarwa a wannan wata, muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu da su. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya yahe mana kuma laihikanmu da kurakuranmu, ya sa mu daga cikin bayin shi intattu wanda za su dacewa da wannan wata mai tarin albarka. Sannan kuma Allah ya yi gafara ga uwayenmu da malumanmu da sauran al'umman musulmai baki ɗaya wanda suka rasu, wanda kuma suke raye Allah subhanahu wa ta'ala ya sa su cika da imani. Wanda wannan shine zama na farko a wannan shekara domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Wanda yan uwa kan mu manta, hatta shi wannan wata na Ramadan falalar shi shine Allah subhanahu wa ta'ala ya sabkar da Alƙur'ani a ciki. Muna fahimta ko? Kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Allah ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. A to kun ga ashe shi karan kanshi wannan wata na Ramadana ya samu falala, a saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya sabkar da mi wannan littafi mai tsada, wannan littafi wanda yake kyauta da baiwa wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma wannan al'umma ta annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah muna roƙonka ka sa mu daga cikin bayinka wanda ka zaɓe su, don ba kowa ba ne Allah yake bari da Alƙur'ani sai wanda Allah yake so kuma sai wanda Allah ya zaɓa. Shi yasa kuka ga magabata bakin da aka ce Ramadani ya zo, hatta karance-karance da dama suna aje su su mai da hankali kan tafsirin Alƙur'ani mai girma, saboda mi nan ne kaɗai al'umma za su sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Muna fahimta, a cikin littafin ne Allah ya sabkar da hukunce-hukunce da dokoki na yadda yake so a bauta mishi. Kenan insha Allahu ta'ala, kamar yadda bara mun fara Suratul Kahf, Wanda insha Allahu ta'ala bana ma nan za mu dasawa mu ga abin da Allah ya ko za mu samu mu kammala ko kuma sai yadda hali yayi. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala dai ya sa mu dace. Sannan muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu da cikakken ikhlasi. Sannan muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muna daga cikin bayin shi wanda za su yin karatu kuma za su aiki da karatu. Allah kaka samu daga cikin bayinka wanda suna karatu kuma amma ba su aiki da karatu irin Yahudawa, Allah ya tsare mu. Sannan ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya datar da mu kan karanta daidai da kuma fassara daidai. Kenan insha Allah alarmu bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا.
Na'am, jazakumullahu khairan. Wannan sura zan ce mun yi har zuwa inda Allah ya ce makithina fihi abada ko? Mun yi shi a tafsirin bara. Wanda yanzu a gurguje insha Allahu ta'ala za mu ɗan taɓa bayani kaɗan sai mu ruga zuwa inda za mu tashi. Allah ya sa mu dace. Wanda kamar yadda yana daga cikin tsari ta yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake sabkar da littattafan shi, yake sabkar da surori, afwan, mun gane wani suran zaka ga Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe shi da godiya, wani Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe shi da wasu harufa wanda babu wanda ya san me ake nihi da wannan harufan sai su. Wasu surorin Allah sai ya buɗe da yi ma kanshi tasbihi, ga sunan dai daban-daban daban-daban. Wasu surorin ma zaka ga Allah yana buɗe su ne da gargaɗi ga wanda suka yi mi suka saba mishi, Allah ya tsare mu. To ita wannan sura tana daga cikin surori wanda suke masu girman gaske wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe su da jinjina da godiya gare shi. Kamar yadda a wancan tafsirin da muka yi bayani cewa irin yadda Ibn Kathir da Imam al-Qurtubi da wasu daga cikin manya-manyan malaman tafsiri suka kawo wani daga cikin ɓangare na sababin nuzul na wannan sura. Suka ce daga cikin abin da yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya sabka da wannan sura shine Yahudawa ko muhara asali da mutanen Makka. Muna fahimta? Eh, ai suran Makkiya ce, duka mun yi bayani a wancan karatun namu. Wasu su ce a'a akwai wasu ayoyi a cikinta wanda suke madaniya, amma qaulur raji shine sura ne wanda yake Makkiya, kuma shine sura na 68 a jerin surori na sabka Alqur'ani. Dalilin sabkarta shine akwai aqwal guda biyu, wanda wannan ƙaulin da za mu yi bayani malamai suna magana akan shi, shine lokacin da mutanen Makka annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya addabe su, muna fahimta, da kira kan tauhidi. A kullum yana cewa a zo a bauta ma Allah shi kaɗai, ka a kuskura a bauta ma wani koma bayan Allah.
Suka ga manzon Allah ya addabe su, ya zo musu da wani sabon abu wanda su ba su sani ba. Muna fahimta? Wanda shi kullum duk wanda ya riƙe wani abun bauta koma bayan Allah, lokacin da kake kira a zo a bauta ma Allah shi kaɗai, shi a wurin shi cewa kana zage shi ne ko kuma kana cin mutuncin shi. Shi yasa ba wani irin tayi na dukiya ha ko na mata ko na matsayi da basima annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba, Allah ya bashi kariya daga duka wannan hayaniya. Muna fahimta ko? To yanzu suna son su kalubalanci manzo Allah, sun rasa ya za a yi su kalubalance shi. Muna fahimta? Ai lokacin da suka ce annan Muhammad sallam in ya yarda, kuna fahimta? Wanda wannan yana da kyau mu riƙe, yana daga cikin strategy da wanda suke makiya addini suke bi dan su ga ya za a yi su raba mu da addini. Suka ce ma annan Muhammad sallam, kai kullun kana kira a zo a bauta ma Allah shi kadai. Muna fahimta? Kana cewa a bar bautar Lata, a bar bautar Uzza, ai wannan abun bauta ne wanda mun zo mun tar da uwayenmu da kakanninmu a kansu. Mu ba mun ce ba mu yarda ba da Allahnka, mun yarda Allahnka shi ke rayawa, shi ke kashewa. Muna fahimta? Kafuran da duk sun yarda da wannan tauhidi na rububiyya, sun yarda Allah ke halitta, Allah ke rayawa, kuma Allah ke kashewa. Kamar yadda Allah ya ce wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal ard la yaquluna Allah.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله.
Allah ya ce da za ka tambaye su wane ne ya yi halittar sammai da ƙasai, za su ce ma Allah ne. Muna fahimta? Duk sun yarda Allah ke rayawa, Allah ke kaza. To matsalar su guda shine ba su yarda ba da cewa Allah ne kaɗai ya cancanci bauta. Dole ya za a yi in ma dai Allah ya cancanci bauta, to akwai wasu da za a sawa su ma abin bauta ne su rinka kama ma Allah. Ha? To shi kuma manzo Allah bai yarda da wannan ba. Sai suka ce to yanzu a hidda lokaci ka rinka zuwa kana bauta allolinmu, mu ma za mu hidda lokaci mu rinka zuwa muna bautar naka Allah. Kuna ganewa? Sai a ce to yanzu yadda za a yi, kan wanda ya sake cewa kiristanci kahurci ne, kan wanda ya sake cewa yahudanci kahurci ne. Muna fahimta? Kan wanda ya sake cewa wanda ya ce Allah komi, Allah kowa, Allah kahuri ne. Kowa dai ya ci gaba da addini ba tare da an aibata wani abu ba. Su a wurinsu aibatawa shine ka ce duk wanda ya ce akwai wani abun bauta koma bayan Allah kahuri ne. Muna fahimta? To kun ga kiristoci suna cewa Allah uku ne ko? Yahudawa suna cewa Uzair dan Allah ne. A Kiristoci suna cewa Isa dan Allah ne. Muna fahimta? Wasu kuma sun riƙe bokaye da ƴan bori, wasu kuma sun riƙe shehunnai cewa wannan shehunnan matsayinsu ya kai na Allah ko ya hi na Allah ko kuma yana kusa da Allah ko kuma su ne za su haɗa mu da Allah. Muna fahimta? To shi ko manzo Allah abin da yake kira shine a saki kowa, a rabu da bautar kowa, kakka ji tsoron kowa irin tsoron da zai iya raya ka ko ya kashe ka banda Allah. Kakka ji tsoron kowa irin tsoron da zaka cewa wane in na yi faɗa da shi arziki na zai samu matsala. Muna fahimta? Ko kuma wane ta dalilin saba mai zan samu wani abu ko zan kaza ko zan kaza. A'a, babu wannan sai Allah. To su wannan shine babban matsalar su. Sun yarda da tauhidi na rububiyya, tauhidi na uluhiyya ne suke da matsala. Allah ba shi kaɗai ya cancanci bauta ba. Muna fahimta? To sai Allah ya sabkar da suratul kafirun. Qul ya ayyuhal kafiruna.
قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين.
Sai Allah ya sabkar da wannan sura ya ce watayin da suka yi ma manzo Allah bai samu karɓuwa ba. Muna fahimta? Shine tayin da suka yi ma annan Muhammad sallam na cewa yanzu a bar aibata Allahn kowa, a don haka ka zo ka bauta ma allolinmu rana kaza, mu ma rana kaza mu bauta ma Allahnka. Sai Allah ya ce qul ya ayyuhal kafiruna, ka ce ya ku wa'annan kawurai, Kaji ashe duk wani wanda yake bautar wani abu wanda ba Allah ba kahuri ne, ko da manzan Allah yake bauta, dan ba a bautan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ko da manzan Allah mutum ke bauta, to balle mai bautar wasu aljannu, balle mai bautar wasu shehunnai. Muna fahimta? Allah ya ce ka ce musu la a'budu ma ta'buduna, ni manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bazan taɓa bauta ma abin da kuke bauta ma ba, shine wani koma bayan Allah. Muna fahimta? Yace kuma Allah ya saukar da tabbaci akan ku, wala antum damilul mukhatab, ko wanda kake magana da shi, ku inna kenan wa'ancan mushrikan wanda suka yi ma annabi wannan tayin, Allah ya ce su ma ba za su bauta ma Allah ba. Kamar yadda Allah ya ba da labarin wasu, innal ladhina kafaru sawa'un alaihim.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Khatamallahu
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Sai Allah ya ce kaga wa'ancan kahuran, innal ladhina kafaru, wasu kahurai ne. Allah ya ce sawa'un alaihim, daidai ne gare su, a anzartahum, kayi musu wa'azi, am lam tunzirhum, ko kuma baka yi musu ba, la yu'minuna. Allah ya ce ba za su yi imani ba. Allah ka tsare mu. Yace khatamallahu ala qulubihim, ai Allah yayi murhi akan zuciyoyinsu. Muna fahimta? Allah ya tabbatar da cewa su wannan ba za su taɓa shiga musulunci ba. Allah ya ce ya liƙe jinsu kuma ya liƙe ganinsu, ba za su taɓa ganin gaskiya ba balle su amshe ta. Allah ya tsare mu. Mun gane ko? To kun ga su ma wannan haka. Sai Allah ya ce ƙarshe dai sai Allah subhanahu wataala yake cewa lakum dinukum waliyadin, ka ce kowa ya riƙe nashi addini. Kai ba ka riƙe wani abun bauta koma bayan Allah ba, ka je ka riƙe shi, ni kuma na riƙe Allah ne kaɗai abun bauta. Muna fahimta? To haka ake so mu ma mu yi wannan. To yanzu da manzo Allah ya ci gaba da wannan da'awa, muna fahimta ko? An buge shi, an ba sahabbai kashi, har sun kai sun yi hijira, suna fuskantar maci da ƙalubale a garin Makka. A sai Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan sura don ya lallashi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma ya lallashi sahabban manzo Allah dangance da mi, dangance da ƙuna da damuwa da suke ciki. Mun sa karanta labarin wasunsu wanda za ka ga an kashe uwayensu gabansu saboda mi sun ce sun yi imani. Har shi manzo Allah sun nemi su kashe shi, Allah ne bai ba su dama ba. Muna fahimta? To ashe kaga wannan hanya ce wanda in ka riƙe ta ka jira duk abin da zai faruwa tattare da kai. In dai ka ce a bauta ma Allah shi kaɗai, to shi kuma shedan ba kwana ba yake. Da haka zai yi ta zuga mabiyan shi. Kalla irin kunci, wata rana annan Muhammad sallam yana sallah a Ka'aba, suka zo suka ɗauki ƙazamta na ma'aihuwa suka ɗora ma annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abubakar ya kira Fatima ta zo ta ɗauke ta gyara wurin. Wata rana sun kama kishi har sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da taqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, za ku kashe mutum kawai dan ya ce abota ma Allah shi kadai. A kai ne kake kallon wannan ba matsala ba ne, wannan abota ma Allah shi kadai akwai inda in ka shiga in imanin ka bai kai ba wallahi baka isa ka gayi ba. Muna fahimta? Yanzu akwai wanda da an kai shi gidan yan bori ko bokaye, a ce duk ya ce ƙarya ce da ‘yan borin da masu borin da aljanin nasu ƙarya ce, ba sai su yi komi ba sai da izinin Allah. In ya ɗaga kai ya ga wasu tukwane, ko ba haka nan ba, ya ɗaga kai na ya ga wata shara, ya ɗaga sai ji to a'a mu ha muna ci mu bu mu yi wannan, mu abin da muke kira shi dai zaka ga duk mutum ya gigice. Muna fahimta? Amma kai irin na sahaba annan Muhammad sallam wanda ya zo ya ɗauki mashi yana takawa a masarauta, gashi ɗan figigi, aka ce masarkin wancan mutanen ka biyu su a hankali, yadda kai kake son ka rayu su haka nan suke son mutuwa. Su sahabban manzo Allah da mutuwa da rayuwa wurin su akan addini duk guda ne, dan sun yarda su mutu wurin kariya addini da kaskancin addini da gaban su. A To kan wannan ne sai annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce sahabbai su yi hijira su tai can Habasha. To sai Allah ya sabkar da wannan sura dan ya lallashi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alama ana iya karanta shahin nan har zuwa inda fala'allaka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا.
Kun ga a wannan ayoyi sai Allah subhanahu wa ta'ala yake ba annan Muhammad sallam labarin wasu matasa, innahum fityatun amanu bi rabbihim, Allah ya ce wazidnahum huda. Allah ya ce wasu matasa ne da suka ce sun yi imani da ubangijinsu ko sai Allah ya ƙara musu shiriya, sai Allah ya ƙara musu imani ɗoriya akan imaninsu na da. Idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard. Lokacin da wannan matasan sun tashi a garin kahurci ne, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tashi a Makka, gari da ake kahurci, ake bautar wani abu koma bayan Allah. Matasan nan za mu ji labarin su Ashabul Kahf. Sai Allah ya ce sai Allah ya ɗarme zuciyoyinsu da imani, da suka miƙe a garin suna cewa ba wani abun bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Sai aka shirya makirci na aga ya za a ga bayansu. Muna fahimta? To sai suka maida al'amarinsu ga Allah, suka tafi cikin kogo, suka je cikin kogon nan suka laɓe. A cikin kogon nan daman suka ce Allah zai kawo musu agaji, Allah zai saukan musu da rahamar shi, zai dora su kuma kan al'amari wanda yake shine al'amari madaidaici. Kun san wani iko Allah? Allah ya ce fadarabna ala azanihim, sai Allah ya sa musu kwana, sai da suka yi kwana 309, salasu mi'a ko sai Allah ya ce mi wazdadu tis'a, 309 suka yi suna kwana. Allah ya ce kuma in kaga idanuwan wannan matasan Ka ce ba kwana suke yi ba. Allah ya ce kuma muka rinka jujjuya su ɓangaren dama da hagu. A Allah ya ce kai da ka leƙo kaga wannan matasan zaka hirgita ka koma a guje, saboda zaka cewa wannan mutanen a holke suke, ga sunan suna kallon ka da abin da kake ga karansu. Kuma Allah ya ce ya kahe kahuwan shi bakin ƙofa kwana shekara 309.
Allahu akbar.
A saboda sun ce sun yi imani da Allah za a kashe su, sai suka roƙi Allah ya kawo musu agaji daga wurinsu, sai Allah ya taimake su. To shine sai Allah yake ba annabi Muhammad sallam labarin wannan matasan da suka ce sun yi imani. Kenan kan manzon Allah ya damu kanshi daga cutuwa don mutanen shi sun ƙaryata shi ba su yi imani da shi ba, kai ya damu kanshi don sun juya mai baya. Ga labarin wasu matasa. Muna fahimta? Wasu suka ce a abin da yasa ta sauka bayan annabi Muhammad sallam yana ci gaba da wa'azi ka abota ma kowa sai Allah, sai mi sai mutane daga Makka suka kwashi ƙafa suka je har Madina, suka ce bari mu je wurin wa'ancan Yahudawan saboda su sun rigaye mu, Allah ya sabka musu da littahi, Allah ya aiko musu da manzanni, mu ce su gaya mana wani abu wanda za mu ƙure wannan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da Allah ya aiko mana. Da suka je sai suka ce muna son ku ne wanda Allah subhanahu wataala ya sauka muku da littafi, ku gaya mana wasu abubuwa ne za mu zuwa mu tambayi wannan mutumin namu da muke baku labari ya zo yana cewa shi ɗan aike ne daga wurin Allah. Muna fahimta? Sai suka ce ga wasu tambayoyi, in kuka je ku tambaye shi har in shi manzo ne to zai baku amsa, in kuma bai baku amsa ba makaraci ne kawai, ku sanya za ku yi da shi. Sai suka ce ku tambaye shi dangance da al'amarin rai. Mun gane? Sannan kuma ku tambaye shi dangance da al'amarin matasan nan wanda yake al'amari ne mai ban mamaki, saboda mi shekara 309 ana kwana, a kuma mutum ya tashi kan shi ya ganye garas, ai abin mamaki ne, ko ba haka nan ba ne ba? Yace sannan ku tambaye shi labarin Zulkarnain wanda ya kewaye duniya da mulkin shi da dukiyar shi da Allah ya bashi. Duka wannan al'amarika ne wanda suke al'amarin mamaki. Da suka zo wurin annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya ce musu ku tahi har gobe. Muna fahimta? To ai shi manzan Allah ne ko? Ha? Kuma ya san Allah zai saukar da wannan amsar, dan tambayar da aka yi ba shi aka yi ma ba. Saboda mi? Shi manzan Allah bai magana sai wahayi. La yantiqu anil hawa ko? Yanzu gobe tai sai suka dawo. Ko da suka dawo wahayi bai zo ba. Tawo dan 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 dan. Daman gashi sun ce makareci ne. Yanzu ya ce aje har gobe. An zo goban wahayi bai zo ba, to yaya mun dawo? Ya ce musu to a ta yi wahayi bai zo ba. Suka ƙara dawowa wahayi bai zo ba, sai aka komo ana cewa Muhammadu shaiɗan in naka mai kawo ma labaran yanzu ya bar kawo ma, shi ma yayi wace da kai. Ai shine can cikin suratul Duha Allah yake cewa ma wanda aka rabbuka wa ma qala, Ubangijinka bai yi wurgi da kai ba, bai yi waci da kai ba. Cewa suka yi wai shaiɗanin da ke kama annabi wahayi, ha? Ai shi ma da kanshi ya ga ƙaryar shi ta yi yawa ya rabu da shi. Yanzu nan wa ake danganta ma shaiɗanci, mala'ika Jibril ko kuma ka ce Allah? To, kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, kwana huɗu, kwana biyar, shidda, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14, har 15 ba wani abu da ya zo. Ta to dama an kule shi, dama ba mun gaya muku makarici ba ne ba, daga dai gobe yanzu gashi har kwana 15. Koko ko bashi ne kake bin mutum ya ce ka je gobe ka dawo, har ka jera kwana 15 kana zuwa, ai cewa za ka yi bai da niyyar baka. Su daman Bahaushe ya ce abin nema ya samu, shine ya za a yi su ga sun kumyatar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai Allah ya sabko da wahayin.
Da Allah ya sauko da wahayin, daga cikin gargaɗin da ya ma'annan Muhammad sallam sai yake ce mishi wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gada.
ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله.
illa Wadhkur rabbaka.
واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا.
Ku diba da kyau. Wannan ho manzan Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Mu kuma yanzu in ka shiga cikin wani bala'i daga kayi kwana uku kana addu'a, musamman in kana kiyaye sallar farilla kan lokaci, gani kake to shi Allah nan yake nihi da ni. Ko ba haka nan ba ne ba? To ni dai daga an kira sallah na zo masallaci, amma yanzu hin wannan matsalar da na shiga yau kwana uku addu'a nake ko kwana ba ni, amma Allah ka ki cire mun wannan damuwa, ko ba haka nan ba ne ba? To balle kalli manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kaga nan ai akwai darasi babba. To in za a yi ma manzon Allah haka, to ina ga mu? Sai godiya, daman sallah ya muke yin ta. Ko balle yanzu ba an fara azumi ba yanzu, ai sallah ta shiga uku. Wa sallah? A sallah yanzu ta shiga uku. Kowa jan ta zai. Ko ba haka ba ne ba? Kuma kowa zai burkata shi yadda ya ga dama. A? To kun ga sai Allah subhanahu wata'ala ya sabkan ma da manzon shi wannan wahayi. Wannan ke nuna cewa a addinin musulunci in abu wanda yake ba daidai ba, ba a shiru kan shi. Dan da wahayin ya sabko ko sai a ce to amshi ba su amsa su misali, ko kuma Allah ya ce a'a bari a bashi amsa tunda an yi ne dan a ƙure shi ko, amma sai Allah ya sabko da gyara ma manzon Allah kuskuren shi. Yace mi wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gada, kada ka kuskura daga yau ka ce ma wani zaka mai abu gobe. Ka diba fa, ba sai in kun gane ba. Mu har yanzu garanti gobe, garanti ina baka diesel ko sai a baka garanti ji makareci ba.
Ba insha Allah.
Babu insha Allah ko ba to goban taka ce in ba da kai za a ganin ta ba. Yace wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gada, kada ka kuskura ka sake ce ma wani gobe ka zo zan ma wani abu, sai ce illa an ya sha Allah, ba ce ka ce insha Allah ba. Mu yanzu mutanen mu in ma ka ce insha Allah ana kallon wani ƙauyenci ne, ko ba haka nan ba? Shi yasa kuka ga babu insha Allah cikin bakin mu, ta yi karanci. Gani nan yanzu, gani nan yanzu, ai ina kusa, gani nan, gani nan zan zo amsa, ko ba haka nan ba ne ba? Babu insha Allah. A? Allah ya ce wadhkur rabbaka iza nasit, kai in ma ka mance baka ce insha Allah ba, lokacin da ka tuno ka ce magana da na yi insha Allah. Ko labarin mai jaki mu ƙara ba da, wai wani ne ya je kasuwa sai da jaki ko da ya tafi sai da jaki sai aka ce wane siyarwa ko sai ya ce menene ma?
A tambayar shi aka yi, ya ce zai je sai zaki, za ka ci kishe insha Allah, ya ce ga zakin ga kuɗin.
Eh, wai ya ce insha Allah, sai ya ce ga jakin ga kuɗin ko? Sai da ya je kasuwa sai aka ya
Sai ya lalaba ba.
Ko da ya lalaba ba kuɗin. To Allah ne fa. Sai aka ce mishi mi? A?
Tambayar shi aka yi na zaki, ya ce an sace kuɗin insha Allah.
Wai ka ji fa. Eh, ai sai an gaya mishi ko wai ce, a ka san mutanen mu suna da wannan izgilin ha. Kwarai da gaske wani kallon da za yi to ga abu ga abu a ce insha Allah. Shi kuma bai san Allah yana da kun fa yakun ba. Ko ba haka nan ba ne ba? To kaga yanzu sai an ce insha Allah, ya ce a ga jakin kuma ga kuɗin. Yanzu daga nan kuɗin suka yi sama ko ƙasa, wane ina kuɗi ina jaki, ce to ai kuɗin sun haɗu insha Allah kaji. Yanzu ya gane karatun kenan. A? To kun ga suka zo suka jera ma annan Muhammad sallam wannan tambayoyin dan su kure shi. Kaga ana nuna ma Su fa makiya addini ba kwana ba suke, kullum suna can suna bincike su ga ya za a yi su tulluma wata shubuha, ya za a yi su ma wata tambaya wadda za ta gagara ka a ce kai ka kumyata a matsayinka na mai addini. Wannan ke nuna kuma addini ba a magana sai da ilimi, ko ba haka nan ba ne ba? Da yanzu manzo Allah in ya musu kame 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 ha, ai abin ne ma ya samu ko, amma kaga duk da kuncin da yake samu na baƙaƙen maganganu daga wurin su bai sa ya ga yi maganar da babu ita a cikin addini ba. Ko ba haka nan ba ne? Mu yanzu sai ka ga mutum ya zauna daga nan inda yake shan shayi ba aya ba hadisi ta to ai Allah ma ya ce babu kyau, to ai manzo Allah ma ya ce, ko ba haka ba ne ba? Ya laɓa ina hadisin, sai an karanto hadisin baka ji wani da aka tambaye shi ya ce wai ai Allah ya ce wa an tambaye shi waƙa babu kyau ce ai Allah ya ce wala ta karabu zina.
Sai na rabi.
Wallahi addini ba a magana sai tare da dalili. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙalubalanci wasu nan gaba kaɗan da za mu ji. To sai Allah ya sauka ma annan Muhammad sallam da wannan sura wadda a gurguje saboda lokaci za mu karanta sama-sama mu ce. Suratul Kahf tana da falaloli da dama ko yana daga cikin falalta shine duk wanda ya karanta ayoyi guda 10 a na farkon Suratul Kahf, Allah subhanahu wa ta'ala zai zama mai haske har zuwa wani juma'a. Muna fahimta. Sannan hallau yana daga cikin fallar Suratul Kahf, annabi ce duk wanda ya hadace ayoyin nan guda 10 na farkon Suratul Kahf, malamai suka ce saboda wannan ayoyin guda 10 tauhidi ne suke karantarwa. Na kaji tauhidi suke karantarwa. Aka ce in ka hardace su Allah subhanahu wata'ala zai ma takanga daga mi? Daga dujal. Shi honi yanzu haka hafan nan da ake ndibe ke wata sabuwar fala ce, ko ba haka nan ba ne ba? To kaji in wa baka iya ta ba, in dujal ya zo ba makawa zaka iya bin shi. Allah ya tsare mu. Sannan kuma daga cikin falasatul kahf akwai wani sahabi Usaid wanda yana sallah, yana ai karatu a cikin gidan shi. Muna fahimta. Sai da ya ji yana a cikin ɗaki sai ya ji kamar dokin shi yana kururuwa, yana tsallo, yana irin haniniyan nan na doki. Sai ya hito ya ga lahiya, ko da ya hito sai ya ga wani kamar gizagizai ne sun zo sun kewaye gidan shi. Muna fahimta. Washe gari sai je ce ya ba annabi Muhammad sallam labari. Da yanzu ne a ce ka yana hito ka ci hato mu na wasa ne. Mun gaya muku ku zo ku kawo kuɗi a rinka muku addu'a kuna ja. Koko ba haka ba? Ko da ya je ga ma annabi Muhammad sallam sai annabi ya ce ai falala ce, nutsuwa ce da Allah subhanahu wa ta'ala yake saukarwa wurin karatu alkur'ani. A wani ruwaya wai da ya ci gaba da karatun da ya ga mala'iku sun sabko. Da wani ruwaya haka in ya inganta wanda wasu sahabbai su bi suna gadi. Suna gadi fa. E, in guda yana tsaye saboda kan makiya su kawo hari. Guda na kwana. To yanzu sai su sahabbai ne. Su kawai aljanna suka ba gaba. Wai a gadin da aka hauda shi fa, sentinel fa. Sai ce to a nan ma su sai sun nemi aljanna. Kawai sai ta da sallah a cikin dare. Kawai yana sallah, ashe makiyin suna can suna kallon su daga nesa. Shine ake kallon in an buge to za a zo a harma wa'annan. Sai aka rinka setin shi da kibiya ana halbin shi. Aka rinka setin shi ana halbin shi. Ya ci gaba da sallah. Sai da ya ida kamar ya faɗi sai ya tada na kusa da shi wanda zai relevan shi. Lahiya lahiya sai yake ce ya aka yi baka tada ni ba? Sai ce ina karatun wata sura ne mai daɗi wanda ba ni so in gince wannan karatun, shi yasa ban tada ka ba. Kaji masu imani? A magabata suna tun daga irin su Abdullahi bin Abbas, irin su Sufyan Sauri, irin su Sa'id bin Musayyib, magabata zaka ga suna ce ma ɗalibansu kar ku yi sakaci da karatun suratul kahfi a ranar Juma'a, wannan ayoyin da annabi Muhammad sallallahu alaihi ya ce mi a karanta. Wannan ke nuna mana musulmi su tashi su yi karatu, ko ba haka nan ba ne ba? In ba a yi karatu ba to kafin nan fa izihi 30 ne, shi kuma wani ko bakwai baya da. To kaga a bakwai ma saura nawa?
Saura 23. Kuma har yanzu haka yana cewa eh insha Allah in dai dama ta samu za a zo makaranta. Ka Allah sa dama ta samu tunda baka yi niyya ba. Eh, a ba shegantaka ce kawai wa. Wai shi a shi dan kasuwa ne. Ka san malam nan duniyan nan duniya ɗaya ne mata ka gani. Shi ma'aikaci ne bai da damar zuwa makaranta. Na san wataƙila biro yake asuba ko? A to wa wallahi mutanen me da bisa addini ba akwai wanda in ka bashi dama saman tabul in biran shi zai sallah. Ƙwarai da gaske. Ai yanzu wannan tarawihin da ake bari ka ga a ce limamin ku yana da shago ka sha mamaki. A shaf shaf za ku yi ku gama. Eh, Allahu akbar sami na rabbana na da na kalkausar Allahu akbar dago akan Fatiha wa salli rabbika wani har ko ba haka nan ba ne ba. Mutane sai a je a yi sauri a gama. To mun je a yi sauri a gama, kana da garantin cewa wai asuba gobe da kai za a yin ta. In ka yi saurin ina za ka? A? Yanzu ina ake jan tarawih? Ai ba inda ake jan ta. Ko ina lallaɓawa ne ake saboda me? Mutanen sun yi rauni. Wa yanzu ka ja mu mutane sabbi, ai ana sallah me za a fara tsoki. Ko ba haka nan ba ne ba? Wai shi dibe yake mutane ba su da aiki. To mantar iyaka aiki ko? A haka mutane suke, shi yasa sai a ce a je a shashaba a tai. To Allah ne ya karɓa. Allah ya sa muna daga cikin wanda za su dacewa. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar ma annan Muhammad wannan sura wadda take cike da alkhairai dumu-dumu. Sura wadda take karantar da mu tauhidi. Sai Allah ya ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sabkarwa da bawan shi littahi, littahin kuma bai kasance akwai karkata a cikin shi ba. Kamar yadda muka ce wasu surorin Allah subhanahu wa ta'ala yana buɗe su da wasu abubuwa mabambanta ko wasu kuma yana buɗe su da wannan hamdala ko alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi kitaba alhamdulillahi rabbil alamin da sauransu dai daban-daban. To sai Allah ya ce alhamdulillah, sai Allah ya fara gode ma kanshi. Muna fahimta, malaman tafsiri suka ce irin godiya wadda ta dace da Allah subhanahu wa ta'ala. Muna fahimta, wadda ta dace da ni'imomin da ya mabayi wanda bayan shi ba wanda ya isa ma bawa wannan ni'imai. Ka ɗauka ƙaramin misali a ce ma wannan ni'ima ta hannuwa ko ta ƙahuwa. Duk ci gaban da technology ta yi ba ta isa ta ma hannu ba. In aka haihu ma ɗa ba hannu haka nan za ka ci gaba da kallon ya ba hannu ko ba haka nan ba ne ba. Ko akwai inda za ka zo a ma hannu? Bai yiwuwa. In ma sun yi to ya za su yi connectan shi da wancan. Ka taɓa jin an ce to ga wasu an yi amma a yi haƙuri, ga wasu hannuwa can Allah ya busu bushe ba, in suka bushe za a zo a dasa muku. A? To kaga wannan mai arziki ne wanda bai yankewa, shi yasa ce godiya ta tabbata gare shi. Muna fahimta, kamar yadda zaka ga wurare da yawa Allah yana umartar bayin shi da godiya. A? Yana da kyau mu rinka gode ma Allah, shi yasa kaga mutum in ya dago daga ruku'i sai ya ce mi sami Allahu liman hamida, ai Allah ya ji wanda suke gode mishi. A? Shi yasa daga ka kabarta sallah bayan ka yaba Allah ka jinjina mishi sai ka ƙara gode mishi alhamdulillahi rabbil alamina. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala ubangijin da ya halittu baki ɗaya. Duk wata halitta da ka gani duniya Allah ne ya yi ta kuma shi kaɗai ke da iko a kanta. So da yawa kana kallon motar ka ce duk lokacin da ka ga dama ka muta kile ta tashi ko sai ka muta kilen ta ki tashi. Ka kira ɗan garaji in ya diba ya ce wannan matsala ce kuma ba ita bace, a kira wannan ba wannan matsala bace, a kawai lokaci ne Allah ya iba mata sai ya ga dama ta tashi. Muna fahimta ko? To Mu rinka gode ma Allah subhanahu wa ta'ala dangance da ni'imomin da Allah ya yi mana, sai Allah ya ƙara mana. Allah ya ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba. Ai godiya ta tabbata ga Allah nan wanda ya sabkarwa da bawan shi littafi. Muna fahimta? Wanda annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bawan Allah ne. Malumai suka ce shi yasa kaga duk in Allah ya tashi kiran annan Muhammad sallam domin ƙalubalantar wa'ansu wanda suke ja da al'amarin manzan Allah, sai kaga Allah ya kira da annan Muhammad sallam da bawa ƙarara. Manzan Allah da kanshi ba sunan da yake jin daɗi irin da ka kira shi bawa Allah. Mu kuma yanzu daga an ce bawa Allah ana nihin wani dan ne gari, ko ba haka nan ba ne? To kuma ba sunan da yake wannan. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani suna ya ko wani suna, ya ce Abdullahi da Abdurrahman, irin Abdu Abdu ɗin nan, ko ba haka nan ba? Ce wayyo bawan Allah ne. To kai bawan wane ne? A lokaci? A mun san kan me haka. Saura minti nawa? Yace alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi kitaba. Kamar yanzu misali lokacin da annabi yake ba labari yayi Isra'i ko da Allah zai tabbatar da wannan bayanin sai ce subhanallazi asra bi abdihi laila. Ha? Kana ji fa? Shi yasa wannan malamai suka ce da wannan ayoyin ake tabbatar da cewa bai dace ka ba manzon Allah matsayin da ya wuce na bawa ba. Muna fahimta? Ai akwai wanda sun riƙe manzon Allah matsayin abun bauta. Ko bawa akwai wanda ya zo ce manzon Allah ba masha Allahu wa shi ita manzon Allah hankali ya ce manzon Allah ya so, manzon Allah ya so, manzon Allah hankalin shi tashi ce kai ni yanzu zaka sa ma Allah kishiya da ni wane ni? Irin yadda ake ta kokuwa da mutanenmu kamar cewa da Allah da annabi ya kasa bari sai ce al'ada ce, ci gaba da yi. Ba shi kenan ba, al'ada ce ko ci gaba da yi. Wani ma za ka ga in ya zo haɗuwa sai ce ya Muhammadu, wai wani abin sha ta haɗa Rasulullah ko kaga daga nan sai aka gangaro sai ka ji mutum ya ta haɗa in yas ko daman babban shehi kwanan nan ya ce inda mutane sun yi haƙiƙanin imani sun so Shehu Inyasi irin yadda ya dace, ya ce sai ya kai in ka zara aljihunka ka ce Inyas kaga kana hiddo dala, to ke ba da arziki? A ko Inyas ina ba da? A ba ku yi imani ba, wai in kuka yi da gaske Allah ka raba mu da wannan imani. Ko ba haka nan ba ne ba? Allah arzikinka muke so ba mu sannan kowa na Allah ya ishe mu, ya Allah ka azurta mu da arzikinka. Eh, sannan kuma ka raba mu da roƙon wani wanda ba kai ba. To kaga wannan yana nuna cewa Shehu ma yana azurtawa, da ka yi imani da shi haƙiƙanin imani da ya azurta ka. Muna fahimta? To sannu sannu sai a komo ana girmama wasu, ana ba su wani matsayi wanda bai dace ba. Yanzu irin wannan sunayen da aka yi ta kira kwanaki masu kama da na aljanu, irin sa at-talili, at-tagazuti, Shehu Dadu, Shehu al-Ashabu, Shehu har da wani Tupac ina ji ko. Wai yanzu kana ji fa, wai in ana kiran soyayya rahama ke sauka. Ko a gidan uban wa take sauka rahamai? A? Can gidansu ko? To ka ji ba wannan, wai an kira sahaba annabi wa rahama ba ta sauka sai an kira wa an can. Anya akwai lokacin da ya dace a kira mutane zuwa ga Allah irin wannan lokacin? Duk an saki wanda ake kallon suna da imanin suna da shakka dangance da al'amarin Allah. In ka ce insha Allahu Allah zai sai ce to shikenan, ya za a yi tunda ka ce Allah, a yadda za ka yi. Ko wai shi kallon da yake a to tunda ka ce Allah dai, amma shi da ya so ba haka ba aini ko ba haka nan ba ne ba, fi sabilillahi wa ma qadarullah haqa qadari. Kakkai na mai jaki kace insha Allah kuɗin sun haɗi. To kun ga shi yasa annan Muhammad sallallahu alaihi yake ma al'umma shi gargaɗi, kan ku ririta ni, kan ku kai ni irin matsayin da Kiristoci suka kai Annabi Isa shine suna cewa Annabi Isa Allah ne. Annabi yana gargaɗin al'umma shi kasu, to gashi sun haɗa da yawa cikin al'umma sun haɗa suna ɗaukai ya kai ma wasu ba fa Allah suke roƙo ba, ba manzan Allah ba, Fatima suke roƙo. Ko ba haka nan ba ne ba? Ya kai ma wasu Ali suke roƙo. Wani cewa ke yana addu'a shi lokacin mutuwar shi ma wai ba kalmar shahada yake wata so yake ya mutu da Fatima Fatima Fatima. A suna cewa ai da halittun ma nata kada shi dai kalmomi na shirka da 'yan shi'a wanda suke cewa duka Ali shi ya halittar duniya, shi ke da iko kaza, shi ke kaza, shi ke kaza. Kaga al'umma suna cikin haɗari, ko ba haka nan ba ne ba? Ya kamata a gane Allah ne kaɗai cancanci bauta. Shi yasa kuka ga manzo Allah da kanshi yana liƙe kohin, saboda in aka fara daga gare shi ba a tsayawa gare shi, ko ba haka nan ba ne? Yanzu daga an fara sai ce to ai Abubakar ma yana da falala, ko a ɗan taɓa ma Abubakar tashi, shi ma Umar, to shi haka haka har sai a zo kan wasu shaidanu kamar yadda aka zo yanzu ana bauta musu. Allah ya tsare mu. Yace anzala ala abdihi kitab wa lam yaj'al lahu iwaja, ai Allah bai sa contradiction ba a cikin wannan alqur'ani. Allah ya ce wannan alqur'ani da ya zo daga wani Allah da ka samu saɓani mai yawa a cikin shi. Shi yasa ba wata magana da Allah subhanahu wata'ala yayi wadda bata dace da lokacin da muke ciki ba, ko wadda bata dace da lokacin da zai zawa gaba, ko wadda bata dace da lokacin baya ba. Qur'ani littafi ne wanda yake kwamfile, bai buƙatar komi daga cikin shi, kuma Allah subhanahu wata'ala yayi alƙawali zai tsare kayan shi ko da al'ummar duniya ba su tsare wannan littafi ba. Kenan littafi ne wanda duk abin da ya zo cikin shi gaskiya ne, duk abin da ya zo kishiya alƙur'ani kuma yana faɗa da abin da alƙur'ani ya zo ƙarya ne. Muna fahimta, in ka ji wani malami ya gayi ƙarya ne, in science ce ta binciko to ta binciko ƙarya. Wani ya ce science ƙwarai da gaske, science ba ta ƙarya, akwai ma ƙarya kamar na wurin. Yau a ce ma kaza, gobe a ce ma kaza. Koko shi fa Allah magana ɗaya ce. Muna fahimta. To Allah ya sa mu cika da imani. An ce lokaci yayi, za mu saurarawa minti 2 ko 3 in akwai masu tambaya ko wurin da aka ji an yi kuskure, insha Allah sai a tunatar da mu. Na'am, Allah muti. A buɗe ruwan nan. Yau ba tambayoyi ko? To abinda muka karanta na daidai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana. Allah ya biya mana buƙatocinmu na alkhairi baki ɗaya. Allah ya roha mana asiri duniya da lahira. Ya Allah muna roƙonka ka raba mu da duk wata kasala ko duk wani abu da zai ja mana cikas domin mu bauta mu a cikin wannan wata. Ya Allah ka ba mu lahiya ta jiki da ta aljihu. Ya Allah muna roƙonka ka shirya malam baka san lahiya aljihu ne. To amin mu Allah ka ba mu nan. A to Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Ya Allah ka yi gafara da iyayenmu da malumanmu da sauran al'ummar musulmi baki ɗaya. Ya Allah muna roƙonka wanda suke rayu kuma ka sa su cika da imani. Ya Allah ka raba mu da kunya duniya da lahira. Allah dukkaninmu nan muna da buƙatoci mabambanta wurinka, ka san mu, ka san buƙatocin mu, kuma mun yi imani ba mu biyan buƙata sai kai. Ya Allah ka biya mana. Ya Allah ka tsare mu da duk sharri abin da ka halitta. Ya Allah ka sa mu rayuwar mu albarka, ka sa mu ayyukan mu albarka, ka sa mu karatuttukan mu albarka, ka sa mu kasuwancin mu albarka, ka sa mu iyalan mu albarka. Ya Allah ka sa mu sha'anin mu na rayuwa albarka baki ɗaya. Ya Allah duk mutumin da ke taimakon musulunci da musulmai ta kowace hanya Allah ka taimake shi. Ya Allah duk wanda yake ƙoƙarin janyo mu musulunci da musulmai cikas ta kowace hanya yana shirwa Allah ka shirin da shi. In kuma bai shirwa Allah muna roƙonka ka yi mana maganin shi. Allah ka zama da ƙasar Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Ya Allah muna roƙonka duk wasu masu kiran wani wanda ba kai ba a Nijar da sauran ƙasashen al'ummar duniya baki ɗaya Allah ka shirye da su. In kuma ba su shiriwa Allah mun baranta daga abin da suke, Allah ka yi mana maganin shi. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.